Na ya zama gaske mafarki na.
Ina fatan kyakkyawan maraice mai samar da farin ciki ga zuciyar ma'abociyar karamci.
Faɗi uzurinka don ina tare da mahaifiyata ne muna aiki.
Na ji daɗi da kika kasance tare da Hajiya a lokacin da nake wannan kira. Da za ki aminta da na baki saƙon gaisuwa irin ta iyaye.
Zuwa gawa.
Zuwa ga mama uwar kyawawa mai kyawun hali.
To na gode, za ta ji.
Hakan ya nuna mana mun samu sabon suruki kenan.
Ki yi haƙuri idan na takura miki ko kuma musguna wa tunaninki. Ba da hakan na zo a raina ba, ba zan tsawaita batu ba Ummu. Idan kin zaɓi yin watsi da ni ne domin samuwar farin ciki, ina marhabin da hakan. Ba ni da burin da ya wuce samuwar farin cikinki. Idan kin wofantar da ni domin muradinki ko kuma samuwar farin cikinki, ina murna da haka. Zan kuma ajiye kaina gefe domin samuwar kwanciyar hankalinki. Ki yi haƙuri, na daina. Na daina Ummu, ba zan ƙara kiranki ba, ba zan ƙara shiga ranki ba. Ina kyakkyawar fata a rayuwarki. Sai dai ki sa a ranki ni mai ƙaunarki ne, mai ƙaunar farin cikinki, mai ƙaunar jin daɗinki, kuma mai ƙaunar ganin murmushinki.
Ka ce sunanka Nura. Nura da kaina. Kuma Nura, kana ina a halin yanzu?
Ina kallon wannan yammacin a zuwan yammacin da Ubangiji ya amsa addu'o'ina.
Na yarda da ikirarin zuciyata. Son ka nake yi. Amma kuma matsalar ita ce ban san ka ba. Ban san me kama da kai ba. Amma duk da haka na ji a jikina kai kyakkyawa ne.
Yau na fara yarda da ikirarin zuciyata. Na sami 'yanci daga zuciyarki. Na kuma gode da ƙauna idan har ƙaunar ce.
Kuma kai ma babban jigo ne. Duk da ba za ka kai Usman ba.
Wane ni in yi wannan tunani? Ai ko giyar wake na sha, wannan tunanin ya yi wa ƙwaƙwalwata yawa, bare ma da hankalina.
Haka na iya faruwa. Ka dai ci gaba da addu'a.
Nan da wata ɗaya da son samu ne, ina da muradin haɗuwar mu ta kasance mata da miji.
Shikenan. A huta lafiya. Sunan shi Nura, kamar yadda ya faɗa min. Kuma ya ce min shi ɗan gidan Alhaji Ibrahim S.I. Sannan yana karatu a ina.
To yanzu shi wannan bawan Allah kin aminta da shi, me matsayin shi a wurinki?
Gaskiya Hajiya ban sani ba ko san shi nake ko ban san shi nake ba. Ni dai kawai abin da na sani shine ina tunanin shi. Kuma idan ya ɗauki tsawon lokaci bai kira ni ba, nakan ji ba daɗi a rayuwata.
Ummul, na fahimci shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninku, kuma kuna son junanku. Idan Abbanki ya dawo, zan sanar da shi domin ya gudanar da bincike a gidan yaron ko?
To, kamar yadda Hajiya ta umarce ni da na yi bincike akan yaro, hakika na yi. Na yi bincike, na kuma gano da gaske ne ɗan gidan Alhaji Ibrahim S.I. ne.
Alhamdulillah.
Kuma wani abun sha'awa ma shi kansa mahaifin yaron ai mutum na ne.
Abu ya yi kyau.
Allah kuwa. Saboda haka ba wani abu.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin. Ashe mun kusa shan biki.
Ai kamar yadda na faɗa miki, yana da kyau a riƙa sanar ki riƙa gaya min da wuri, ba wai sai lokaci ya ƙure. Ummu, na sami tattaunawa da mahaifan Nura a karo na biyu. Hakika mun tattauna abubuwa masu muhimmanci wanda na tabbatar sakamakon zai faranta miki.
Wani hukunci kuka yanke mu?
Mun yanke hukuncin ɗaurin aurenki da Nura nan da mako ɗaya.
Ya yi sha'awa. Allah ya sa haka shi ne alkhairi.
Ranar aure na ya zama gaske mafarki na.
Gobe aure na fa Zainab.
Gashi har yanzu ba mu ga angon ba.
Ina fargaba kar na zo na yi da na sani a gaba.
Ba za ki yi da kin sani ba. Tunda ranki ya amince masa. Mu dai fatan mu shine mu gansa kamar yadda muke tsammani ko kuma fiye da haka.
Kin cancanci a kira ki ƙawa Zainab.
Ba komai. Allah shi kai mu da lafiya.
Ka gani? Iko Allah. Daidai. Wato wala abu kamar wasa. Ya zama gaskiya. Ya zama gaskiya. Iko Allah kenan. Abu yayi.
Ban fahimta ba. Aka ce ango da abokansa za su zo. Sai kuma na ga iyayen amarya.
Ai nan abokan ango ne. Yanzu amarya za ta ga angonta.
Ban fahimta ba.
A fahimtar ba ta da wahala uwar gida. Kin san ranar wanka ba a ɓoyen cibi. A ango, bayyana fuskarka a gaban amaryarka.
Amarya, wannan shine angon naki.
Dama an faɗa. Tsintacciyar mage ba ta mage.
Ranka da zai da nake tahowa akan hanya ta shigowa wannan gari. In gaida mahaifiyata kamar yadda aka saba. Shi ne na gama da wannan yarinya a gindin wata ɗorawa ta haɗa kai da gwiwa. To, ne maganar duniya ne na gani ba da san abin da take shi, to bari in zo da ita. Ko Allah ya sa za a sami iyayenta sai a miƙa ta ga iyayenta.
Hakika na ga wannan yarinya jiya. Tana ta ya garari haka a jikin hanya a gindin wata bishiya.
Ina tsammani yarinyar nan iyayenta ba a garin nan suke.
Wato Alhaji Nura, da za ka iya, da na baka shawarar taimaka ma yarinyar nan ta hanyar zaunar da ita a can birni a hannunka, domin na tsaya na yi tunani a duk garin nan ban ga wanda zai iya riƙe ta da daraja kamar yadda za ka iya riƙe ta ba. Wataƙila wata rana ka yi alfahari da ita.
To, ɗan kaɗe kamar yadda ka buƙata, na amince. Zan tafi da ita cikin birni can gidana. Idan Allah ya nufa an ga iyayenta, to a yi min magana in dawo da ita. In kuma Allah ya sa ba a ga iyayenta ba, to shikenan ni na yadda na amince zan riƙe ta amana tsakanina da Allah. Eh.
Allah ya taya ka riƙo.
Kuwa kyakkyawa da ita Alhaji.
Kamar yadda kika ce yar kyakkyawan nan, haka nake roƙon ki Lare don Allah don Annabi mai kyakkyawan zama da ita. Ki riƙe ta amana, tamfar yadda kika tsuguna kika haifa a ciki.
Ai Alhaji, tun lokacin da kuka shigo da yarinyar nan, na ji ta a raina fiye da kai. Kuma na yi maka alƙawarin zan riƙe ta fiye da 'yar da za mu haifa nan gaba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To na ji daɗin wannan kalma ne ma. Ubangiji Allah ya ba mu riƙon wannan amana. Eh. Ummu, yaya. Daga yau, Ummu, eh mu je. Ummu, yaya. Kina ji ko? Daga yau. Kin ga baba ki ga tana. To yaya aka yi? An da makarantar?
Eh.
Ye? To me aka koya muku a makaranta yau?
An koya mana Turanci.
Ye? Turanci? Da kyau, mangwafa kenan. Yanzu bari in ji wanne irin turanci aka koya muku.
An koya mana idan za mu gaida abbanmu da safe mu ce "Good morning, Daddy."
Ye? Good morning, Daddy. Eh, ko da waje. Eh, to ki sai da za mu da ke? Wannan gaisuwa ba ta rana bace. Ko ba haka ba ne? Gaisuwa ce ta safiya. Saboda haka daga gobe idan muka tashi kafin mu tafi makaranta sai ki min irin wannan gaisuwa. Ya zaki ce?
Good morning, Daddy.
Yawa, duk haka za a yi. Eh.
Daddy, ina Umma?
Ummanki gaskiya ummanki tana gida. Ake ma kin san ba za ki ganta a nan ba. Eh, amma da yake kin dawo makaranta, ke ma kin san ai al'adar tawa. Muddin kika dawo daga makaranta to ni kuma na tashi daga ofis. Bari in tashi yanzu mu je in kai ki ga ummanki ko? Iye. Ummu kenan, mu je ko mu goya ki.
Umma, ni ma yau zan bi ki kicin.
Kicin kuma Ummu, me kuma za ki bi ni ki yi a kicin?
Umma, ba kin ce za ki riƙa koya min abinci ba?
Idan na koya miki yadda ake dafa abinci, za ki rinka dafa mana ni da abbanki?
Eh, zan riƙa dafa muku shayi.
Alhaji, yarinyar nan fa ta fi so na da kai.
Haba, a hakan? Ai yadda na shaƙu da Ummu. Wallahi ke dai ko ganin danjin ba za ki ba. Ai ba za a haɗa ba ko Ummu? Eh?
Haka Ummu.
Ummu.
Zo Ummu. Da ni da abban ki wa kika fi so?
Dukan ku ina so.
La, wallahi ta faɗa ne dan dai kawai dai irin dai kadda yake cire ta miki abin nan. Allah wallahi. In da ke ni da na ga dama sai i. Assalamu alaikum.
Ba na muradin ganin ka a gabana. Ba na Jin muryan kamar daɗin ɗanɗano. Ba na kwaɗayin ganin fuskan ka mai cike da rashin gaskiya. Ka fita, ka fice, ka bani wuri.
Wace irin rayuwa ce wannan? Me isa kuka kasance masu masifar san kanku? Don me isa muka wanzu muna mai masu nuna muku adalci, amma ku ba kwa san nuna mana adalci? Ni a gurinki na zamanto halattaccen mijin da ya kamata ki durƙusa gwiwa bibiyu ki roƙi gafarata. Amma na haƙura, na yi shiru a irin haramtacciyar rayuwar da na same ki. Na yi shiru, na zauna da ke haka ba tare da na faɗa miki laifin da kika yi ba. Wai ni
Laifin me na yi maka? Ka faɗa min, laifin me na yi maka? Ina jin ki. Haka ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene amfanin bariki? Menene amfanin yawon banza? Menene amfanin bin mijin da ba na sunna ba? Ina son haihuwa kamar in yi da kaina, amma babu dama, sata a lahira. Likita ya tabbatar min da ba zan taɓa haihuwa ba har abada, a sanadiyar lalata mahaifana da na yi da kaina. Tashi a yau na waye gari ina zub da hawayen da na sani. Ina nadamar aika-aikan da na yi a baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan shine laifin da kika yi min wanda ya kai a ce na rabu da ke kwata-kwata a rayuwa. Amma na zaɓi in rufa maki asiri in zauna da ke haka. Shi kenan ni yau sai akan maganar aure dan na zaɓi sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai ya zama cin mutunci, cin zarafi da cin amana? Ko kaɗan. Ni wannan abin da na ɗauke shi, na ɗauki wannan a matsayin halacci ne na ɗa namiji, amma ba cin mutunci ko cin zarafi ko cin amana ba.
Kai haƙuri Alhaji. Hakika na zalunci kaina. Tabbas ban yi wa kaina adalci ba. Yaya zan yi da kaina a gaban Ubangiji na? Na yi nadamar ɗaga muryar furta kalamai a gare ka. Na yi nadamar saka ka a damuwa maimakon share hawayenka. Na yarda, na amince da wannan auren da kai. Na yi alkawarin riƙe Ummu a matsayin ƙanwa ba kishiya ba.
Ba komai. Na yafe miki Lare har ga Allah. Kuma dangane da laifuffuka da kika aikata, wannan kuma tsakaninki da Allah ne kamar yadda kika faɗi. To amma kuma ki sani shi Allah gafurur rahim.
Allah ya yafe mana kurakuran mu baki ɗaya. Ni dai kam na yafe miki.
To na gode. Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ina Ummu ɗin take?
Ashe ba ku kuka haife ni ba?
Ba mu muka haife ki ba, Ummu.
Me hujjarka na yin haka?
Wato na lura da irin halin da kika shiga ne a sakamakon rashin Usman. Na kula kin rasa jin daɗin rayuwarki. Kin kasa samun natsuwa. Ni kuma babu abin da na fi so illa in ga farin cikinki. Sanin kanki ne babu ta hanyar da mun bi domin mu samu mu dawo da ke kan hanya. Amma mun rasa inda za mu bullo miki. A ƙoƙarina na sama miki farin ciki na ɓullo da wannan hanya. Na kuma ga hanya ce mai ɓullewa domin na ga kin fara samun farin ciki a ta wannan hanya.
To amma waye Nura?
Ba za ki san shi ba. Nura yaron ofis ɗina ne. Yaro ne ƙanƙani. Amma Allah ya hore mishi ilimi da basira da natsuwa domin maganganunsa sun girmi shekarunsa. Kuma da ike babu kusan abin da bai sani ba dangane da harkokin cikin gidana. To shi na sa shi ya yi haka. Amma ki yi haƙuri idan abin ya ɓata miki rai.
Ya zan yi da Umma?
Ummul, yau ne rana na farko da zan roƙi gafara a wurinki. Kuma yau ne rana na farko da zan roƙi alfarma a wurinki. Ki yi haƙuri Ummul, ki sassauta damuwarki. Ki yi biyayya ga Alhaji, ki yi biyayya ga umarninsa. A yau ina ɗauke da taraddadi jaddadin zama na amana a tsakaninmu. Na yi alƙawarin zama da ke a matsayin ƙanwa ba kishiya ba. Na gode ƙwarai da ƙauna da kika nuna mana tsawon lokaci. Na gode da zama na amana.
Na yi alƙawarin yin biyayya a gare ku duka, kuma na yi alƙawarin zaman amana a tare da ku. Amma sai dai na kasa sanin ya za a yi in sa zuciyata ta fara kallon Abba a matsayin miji.
Sannu a hankali za ki saba.
Gaskiya ne. To, ni ba ni da abin cewa illa dai in mana fatan Ubangiji Allah ya ba mu haƙurin zama da juna. Kuma Allah ya sanya gaba ɗayanmu nan abokanan arzikin juna ne. Bayan haka, Ummu, tashi mu je waje in nuna miki wani albishir da Hajiya ta miki. Mota ce ta saya miki. Ku za ku tashi.